To wannan shi kansa bayanin a nan me muka fahimta? Albani ya zungure goshin Ibn Taymiyya, ya zungure goshin wa, ya zungure goshin Ibn al-Qayyim, ya zungure goshin salafiyawa yau da suke nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaune akan al'arshi. Duk wanda ya faɗa haka zai iya fita a musulunci. Da haka su ji da kyau, Allah ya datar da mu.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, bara mu ga gurin da Shehu Ibrahim ya ce Allah subhanahu wata'ala yana zama akan kujera. Sai mu gani Abul Fatahi shin da gaske yake zai iya fitar da Shehu daga cikin addinin musulunci ko ba zai fitar da shi ba. Wannan shine Kitabu Sa'adatul Anam bi aqwali Shaykh islam, littafin da ita tattara maganganu da kuma waɗansu cikin rasail ɗin Shehu Ibrahim Kaulaha. Idan muka buɗe shafi na 92 a cikin wannan littafi, za mu ga daidai nan gurin ga wajen wal arshu ɗin nan. Shehu Ibrahim yake cewa wal arshu hadha laysa huwa al arshu alladhi ta'lamuna. Al'arshin da kaji an ambata a nan sama cewa akwai inuwa ƙarƙashin saran kiyama ba shine al'arshin da kuka sani ba. Ma'anahu al-kursi, ma'anarsa ana nufin wata kujera ce allazi yunsabu lillahi, wacce za a kafa ta ga Allah, li faslil qada'i, domin yin hisabi, ya yanke hukunci tsakanin bayinsa kenan. Zakarar rasul, manzo ya ambata annallaha yanzilu bil kayfiyati allati sha'a, Allah zai sauka a farfajiyar kiyama da irin kaifiyar da shi ya so, wa yunsabu lahu kursiyun, sai a kafa wa Allah wata kujera, yajlisu li faslil qada, sai Allah ya zauna akan wannan kujera domin yin hisabi. Magana ta ƙare. Sai ya ce shi Shehu Ibrahim ya ce huwa malikun, mu sani cewa shi Allah fa sarki ne, aba illa an yakuna malikan, ya ƙi yadda face sai dai shi ma i zama sarki, kama yajlisul maliku, kamar dai yadda kasan sarakuna na ko sarki na zama akan kujerarsa ta mulki, wa ya hukumu, yayi hukunci, to shi ma Allah haka zai yi. Allahu ice kaga Allah subhanahu wata'ala ya tajalla, sai kaga Allah ya bayyana a farfajiyar kiyama, fi zalikal waqti, a wannan lokaci na alkiyama, wa yu'ta bi kursiyin, sai a zo da wata kujera, ya jilisu alaihi, wadda Allah zai zauna akan wannan kujera. Zalikal kursi ice kaga wannan kujera, lahu dhillun, tana da wata irin inuwa, man lam yudhalla bi zalika dhill, duk wanda ba a shigar da shi cikin wannan inuwa ba, baqiya zai wanzu fil harri faqat, a cikin zafin tsananin rana a wannan farfajiya ta alkiyama, in dai ba sa mutum a wannan inuwa ta al'arshi ba. Sai ya ce wal mutahabbuna fillah, kaga masu yin soyayya a cikin lamarin Allah, yakununa tahta dhillu zalikal kursi, za su kasance a ƙarƙashin inuwar wannan kujera, ala anna dhilla dhalil, a bisa kusan cewa wannan inuwa inuwa ce mai daɗi, duk wanda ya shiga cikinta fa huwa qaribun min Allah Tabaraka wa ta'ala, to kusa yake da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ƙara maka misali ya ce al'amiru, ka duba kamar hakimi ko sarkin garinku, law jalasa alal kursi, da zai zauna akan wata kujera, wa ja'alaka tahta kursiyihi, sai ya sanya ka ƙarƙashin wannan kujera tasa, hadha maqamun azizun jiddan, ya ce wannan muƙami ne mai girma gaske idan hakimi ya saka ƙarƙashin kujerarsa ko sarki. Sai ya ce to almutahabbuna fillahi, to kaga masu soyayyar Allah, yanaluna hadha, su ma za su samu irin wannan muƙamin ne kamar yadda sarki zai sa ƙarƙashin kujerarsa a zauna a kanta, to shi ma haka Allah zai saka waɗansu a ƙarƙashin kujerar da ya hau kanta ya zauna. Yace yagbituhumul anbiya wa shuhada, har ma kaga annabawa da shahidai suna fatan samun wannan muƙami na wayannan almutahabbuna fillahi din suka samu. Wannan a shafi na 92 kenan. In ka koma baya shafi yawa gashi nan na 36, a daidai nan gashi nan Shehu Ibrahim yake cewa wa gadan, a gobe kiyama, inda ma nalqallaha, yayin da za mu haɗu da Allah, sayalamuna limanil ƙarami yawmal qiyama, da sannan mutane za su san shin karamci ga suwa yake tabbata ranar alkiyama. Yatajalla Allahu bi jalalihi wa azamatihi, Allah a wannan rana zai bayyana bi jalalihi, da ɗaukakarsa, wa azamatihi, da buwayarsa, wa yajlisu, Allah ya zauna ala kursiyil qada'i, akan kujera wacce akanta zai yanke hukunci yayi hisabi, wa yaqulu, zuwa ƙarshen abin da Ibrahim din ya kawo. Anan dai gashi wa yatajalla Allah, wa yajlisu, Allah ya zauna ala kursiyil qada, akan kujera ta yanke hukunci. Saboda haka a nan gurin yana lazumtar Abul Fatahi farko abin da ya faɗa cewa duk wanda ya ce Allah na zama akan kujera zai iya fita daga cikin addinin musulunci. To ga Shehu Ibrahim ya faɗa. Ga Shehu Ibrahim ya faɗa. Saɓanin abin da yake jingina wasu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akan cewa suna yi wa Allah jiki, suna cewa Allah yana zama, suna cewa kaza. Kaga shi wannan ba ma wai hikaya yake maka daga hadisi ba.
Aqidarsa ce yake gaya maka cewa ga abin da zai faru, Allah zai zauna. Saboda haka duk abin da i faɗa ɗin nan a wannan karatu, an zungurewa wani hanci, an dungure wannan goshi, to da Shehu Ibrahim a ciki. Wannan shine a taƙaice. Allah subhanahu wata'ala ya shirye mu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon.